Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance masoyin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ko kuma maƙiyinsa, ka tsaya ka saurari wannan bidiyon domin za ka ji abin da yake faruwa a yanzu haka. Wanda mai sauraro mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da rashin lafiyar Adam A. Zango, ko kuma mu ce dangane da haɗarin da Adam A. Zango ya yi, wanda a yanzu haka yana kwance a gadon asibiti ba shi da lafiya. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotannin domin ku saurara ku ji abin da yake faruwa dangane da hakan. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a satin nan da ya gabata ne jarumi Adam A. Zango ya yi mummunan haɗarin mota. Kamar yadda aka sani mai sauraro, jaruman Kannywood da dama sun jajanta, haka zalika sun ji rashin jin daɗi ganin yadda Adam A. Zango yake cikin wani hali a yanzu haka. Sai dai mutane da yawa daga cikin masana'antar Kannywood sun je sun duba jarumi Adam A. Zango, haka zalika sun mai addu'a tare da fatan Allah ya ba shi lafiya ya dawo ya ci gaba da harkan gabansa. Idan ba za ku manta ba ma, a jiya wasu hotuna suke ta yawo na jaruma Ummi Rahab da mijinta Lilin Baba sun je duban Adam A. Zango bayan abin da yake tsakaninsu na rigima. Sai dai kuma a halin yanzu maganar rigimar tasu babu ita, domin an yi sulhu a wajen. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan bidiyo ka tsaya ka saurara domin ka ji wannan saƙon da aka tura zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda ya kamata kowa ya saurara ya ji. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Wannan saƙon a tura wa Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, wannan saƙonsa ne. Abin sharing don Allah. A watannin baya na yi bidiyo ina roƙon Ciyaman Dauda Kahutu Rarara akan ya taimaki wasu al'umma, ko kuma in ce ya taimaki addinin Musulunci. Wasu mutane ne da suka haɗa kuɗi suka gina masallaci tsawon shekara 10 yau. Allah bai ba su iko sun rufe masallacin ba a jihar Bauchi, a Onda Toro Local Government, wani gari da ake ce mai Rauta. Alhamdulillah, a lokacin da na yi postin wannan bidiyon, in ba ku manta ba, saƙo ya isa zuwa gun ciyaman, kuma an mana alƙawarin cewa insha Allahu za a duba. Sai dai matsalar da aka samu, abin ya haɗin mai biyu a lokacin yana daidai fara aikin gina ma mahaifiyar shi masallaci a garinsu na Kahutu. Muka ce to bari mu ɗaga ƙafa aiki ya ja. Alhamdulillah, yanzu muna tabbacin an kusa gama wancan masallacin, sannan ga damuna ta kunno kai. Wayannan bayan Allah suka sake kira na suka ce, Amina, a sake tunatarwa mai gida dan Allah cewa wannan masallacin har yanzu ba mu samu wanda ya mana rufi ba. Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, don Allah, don Annabi, don darajar mahaifiyarka, don Allah, don Annabi, don kuma daraja irin ta mahaifiyarka da kimarta da kake gani, don Allah, don Annabi, don darajar mahaifiyarka, don san da kake wa Aisha Humaira, don ƙaunar da ke tsakaninka da Alhikima, a taimaka a rufe wa mutanen nan wannan masallacin, ko rabta ne a musu, mu nemi kuɗin kwano a gun al'umma. A mana don Allah, don Annabi, kai duk wanda ya ga bidiyon nan a tura ma Rarara, a taimaka a rufe mutanen nan masallacin su su yi sallah. Duk wanda ya shiga ya sallah, kana da kamisho a wajen Allah. Mun san ka da aikin alkhairi, na san mutane da dama a social media, amma na san waye kai, na san kuma za ka yi ne. Shi yasa ne wannan magiya na taya su yin roƙon nan. A taimaka don Allah, in za a yi aikin nan zan ɗauke ku in kai ku har cikin garin nan, a je da masu aiki su auna, a taimaka a mana kafin damunan nan ta shigo don Allah.
Zan yi magana ne game da Adamu Zango da kuma Ali Nuhu. Na ga al'umma suna ta cece kuce, suna magana cewa ai Ali Nuhu bai fito ya jajanta wa Adamu ba, ko kuma a bai nuna alhininsa game da abin da ya faru da Adamu Zango ba da sauransu.
Jama'a, me yasa ba kwa son zaman lafiya ne? Allah fa yana fata fa, alfitnatu ashaddu min alqatl. Ita fitina fa tafi kisa ma ƙarfi ba, saboda da fitinar ake sa har aje ai fara kashe kashe. In dai har Allah zai ce alfitnatu ashaddu min alqatl, ya kamata a ce jama'a mu daina hada fitina. Kuka san menene Adamu da Ali Nuhu tunda wannan abun ya faru, Ali Nuhu me je? Ko kuma dai al'umma ko kun fi so dai a kullum kawai mutum ya fito ya kafe kyamara, a ina ji ina jajantawa ne, a na yi kaza, sannan za ku tabbatar da cewa mutum ya damu da mutum. Wannan tsakaninsa da Adamu tsakaninsa ne da Ubangiji, kuma ba ku san watakila abin da ya yi wa tsakaninsa da Adamu ba. Mu mun sani, mu masoya Adamu ne 100%. Duk duniyar Kannywood, ina faɗa har gobe zan faɗa, ba wanda yake birge ni kamar Adamu. Kuma ba komai yasa yana birge ni ba, Adamu yana da haƙuri. Allah ma yana faɗa inna Allah ma'as sabirin. Tunda Allah yana tare da mai haƙuri, me zai hana mu mu kasance tare da mai haƙuri? Babu abin da zai hana mu kasance tare da masu haƙuri. So jama'a, idan ba za ku faɗa alkhairi game da waɗannan mutane guda biyu ba, dan Allah ku shiru, kar ku haddasa fitinar da ba za ta ƙare ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin wannan saƙo da aka tura zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da haka. Mai sauraro, kamar yadda ka sani a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu dangane da irin ibtila'in da ya faru da Adam A. Zango, domin babu wanda ya taɓa tunanin cewa zai rayu, domin duk wanda ya kalli irin lalacewar da motar jarumi Adam A. Zango ta yi, babu wanda zai taɓa tunanin wanda ya hatsari a cikin motar ya rayu. Kawai dai Allah ya yi da kwanansa a gaba. Haka zalika mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa jarumi Adam A. Zango ya kasance na daban. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.